Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sake naɗa Mele Kyari a matsayin shugaban kamfanin man fetur na ƙasa NNPCL. Ya kuma naɗa Pius Akinyelure a matsayin shugaban hukumar gudanarwar kamfanin. A wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Ajuri Ngelale ya fitar a ranar Litinin, ta ce su biyun na cikin sabbin shugabannin gudanarwa na kamfanin na NNPCL. Naɗin nasu, wanda ya daidai da sashi na 59 ƙaramin sashi na biyu na dokar kula da harkokin man fetur ta shekarar 2021, zai fara aiki ne tun daga ranar 1 ga watan Disamba shekarar 2023, a cewarsa. Baya ga Kyari da Akinyelure, Tinubu ya naɗa Alhaji Umar Isa Ajiya babban jami'in harkokin kuɗi na kamfanin. Sannan sanarwar ta kuma ce shugaban ya amince da naɗin manyan sakatarori biyu na ma'aikatar kuɗi ta tarayya da ma'aikatar albarkacin man fetur. To nan ma gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta amince da kasafin kuɗin baɗi na shekarar 2024 a matsayin na naira triliyan 27.5. Hakan ya zama ƙari akan hasashen farko na kasafin da aka yi da naira triliyan 1.5. Ministan kasafin kuɗi Atiku Bagudu shine ya bayyana hakan bayan taron majalisar zartaswa da shugaba Tinubu ya jagoranta a ranar Litinin. Kasafin ya amince da sanya canjin dala akan naira 700, hakanan ita kuma gangan man fetur tana kan dala 73.96. Yanzu dai har gwamnatin na shirin miƙa kasafin ga majalisar dokoki ta tarayya domin amincewa. Fadar shugaban ƙasa ta ce a ranar Laraba Tinubu zai gabatar da kasafin kuɗin ga gamayyar majalisun dokokin ƙasar nan. A zamanin gwamnatin Buhari, kasafin kuɗin Najeriya ya dawo aiki daga watan Janairu zuwa Disamba. A nan kuma, watanni 4 bayan ƙaƙaba wa jamhuriyar Nijar takunkumi da ƙungiyar ECOWAS ta yi sakamakon juyin mulkin soja, har yanzu al'ummar ƙasar na ci gaba da ɗanɗana kuɗarsu da ƙuncin rayuwa. Farashin kayan masarufi ya yi tashin gwauron zabi saboda rufe kan iyakar ta ƙasar da Najeriya, wato da Najeriya ta yi, kuma yanke hulɗar kasuwanci da ƙasashen ECOWAS suka yi da Nijar ɗin. A hirarsa da kafar yaɗa labarai ta BBC, ministan harkokin ƙasashen ƙetare na Najeriya, Ambasada Yusuf Maitama Tuggar, ya ce sun yi tayin tattaunawa domin kawo ƙarshen halin da ake ciki, amma hakan bai yiwu ba, don kuwa shugabannin mulkin sojin Nijar sun ƙi amincewa da yunƙurin. Duk wata magana da ta shafi sakin shugaba Bazoum sun ce ba su amince da ita ba, sun ce kar ma a yi wannan maganar, kar ma a sa shi a cikin sharuɗan yin sulhun, a cewar Yusuf Maitama Tuggar. Ya ce babu ta yadda za a yi a iya samun sulhu a wannan yanayi. Ministan ya ce sojojin da suka yi juyin mulkin ne suka janyo wa Nijar takunkumin da ECOWAS ta ƙaƙaba mata da kuma shiga halin da ake ciki. Kimanin ɗalibai 433 a cikin 836 da suka karanci fannin likitanci a jami'o'in ƙasashen ƙetare ne suka faɗi jarrabawar samun lasisi da cibiyar yi wa likitoci rijista ta Najeriya ta shirya. An gudanar da jarrabawar ne a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da ke Kano a tsakanin 22 zuwa 23 ga watan Nuwamban shekarar 2023 da muke ciki ta hanyar kwamfuta. Jaridar Punch ta ruwaito cewa sakamakon ya nuna cewa mafi yawan ɗaliban da suka kammala karatun likitancinsu ba su ci jarrabawar ba. Ɗalibai 403 ne kacal, wato ɗalibai 403 ne kawai suka samu nasara a jarrabawar. To daga batun likitanci sai na shari'a, inda masana shari'a a Najeriya suka yi tsokaci akan furucin da babban jojin Najeriya mai shari'a Olukayode Ariwoola ya yi, inda ya mai da martani akan sukar da wasu 'yan Najeriya suka yi dangane da wasu hukunce-hukunce da kotunan ƙasar nan suka wato suke yankewa, musamman ma waɗanda suka shafi zaɓen shugaban ƙasa da na gwamnoni. Mai shari'a Ariwoola ya ce hanyar Hayaniyar da wasu da ya kira da 'yan tasha ke yi ba za ta sanyaya gwiwar ɓangaren shari'a ba. Babban jojin ya yi furucin nasa ne a wajen ƙaddamar da sabuwar shekarar shari'a da nufin jefar tsuntsu biyu da dutse ɗaya, wato ya mai da martani sa'an nan kuma ya ƙarfafa gwiwar alƙalan ƙasar nan da kuma ɓangaren shari'a baki ɗaya bayan caccaka da sukar da suka sha daga wasu 'yan Najeriya. Wasu 'yan Najeriya na zargin cewa wasu alƙalan sun nuna son zuciya tare da zama 'yan koren gwamnati a wasu hukunce-hukuncen da suka yanke a ƙararrakin da suka shafi zaɓen shugaban ƙasa da na gwamnoni da kuma na 'yan majalisun dokoki. Ya buƙaci alƙalai da su kasance masu himma da kamanta gaskiya a aikinsu na alƙalanci, kuma kada su bari son zuciya daga wani ɓangaren al'umma ya yi tasiri akan hukunce-hukuncen da suke yankewa. Don haka kada su bari wata gada-gada ko hayaniyar 'yan tasha ko wani gungun jama'a ta ruɗa su, su koma suna maye gurbin doka da son zuciyar masu hayaniyar. Sai dai wasu masana shari'a na ganin cewa bai kamata a yi fatali da sukar da wasu ke yi wa ɓangaren shari'ar ba. Barista Umar Mai Nasara Kogo, wanda lauya ne a Abuja, ya shaida wa kafar yaɗa labarai ta BBC cewa sukar da ake yi tamkar fitila ce da ke haska musu hanya. To nan kuma Hantar Daba, ɗaya daga cikin rikakkun 'yan daba a jihar Kano, ya miƙa kansa ga rundunar 'yan sanda ta jihar. A cewar 'yan sanda, Hantar Daba yana da yara 'yan daba kimanin 100 a ƙarƙashinsa, kuma ya yi alkawarin shawo kansu su ma su kai kansu domin ajiye makamai tare da rungumar turbar zaman lafiya. A baya dai 'yan sanda sun sanya tukwicin naira 500,000 a kan wasu 'yan daba guda uku, ciki har da Hantar Dabar. Wannan mataki dai na ɗaya daga cikin ƙudurin rundunar 'yan sanda na daƙile ayyukan 'yan daba a faɗin jihar. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ta jihar Kano, SP Abdullahi Kiyawa, wato Abdullahi Haruna Kiyawa, ya fitar a ranar Talata. Sanarwar ta ce Hantar Daba, tare da rakiyar mahaifiyarsa da 'yan uwa, ya nuna nadamar abin da ya aikata a baya tare da nuna aniyarsa ta shiga shirin gwamnatin jihar na yin afuwa. Mika wuyan yana zuwa ne bayan wani sauyin tunani da aka samu a yayin wani taro na baya-bayan nan a filin wasa na Sani Abacha a ranar 17 ga watan Oktoba shekarar da muke ciki ta 2023. Tuni dai Abba Barakita da Chile Mai Doki, sauran 'yan daba guda biyu da aka sa tukwici a kansu, suka miƙa wuya ga 'yan sandan jihar. Yanzu haka Hantar Daba yana hannun 'yan sanda kuma ana tantance al'amuran tsaro da suka shafe shi. Kwamishinan 'yan sanda na jihar, CP Muhammad Usaini Gumel, ya yaba wa ƙoƙarin al'umma, ya kuma buƙaci duk wanda ke da ƙorafi akan Hantar Daba da ya fito. A nan kuma hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta lalata sama da tan 15 na miyagun ƙwayoyi da sauran kayan maye da aka kama a cikin shekaru 3 da suka gabata a jihar Kano. Shugaban hukumar na ƙasa, Janar Buba Marwa mai ritaya, wanda ya samu wakilcin daraktansa na ayyuka da bincike, Mr. Samuel Bashir, a yayin lalata ƙwayoyin, ya sha alwashin ci gaba da yaƙar fataken ƙwaya a duk inda suke a Najeriya, jim kaɗan bayan cinnawa miyagun ƙwayoyin wuta. Ya kuma ce aikin ƙone kayan maye ya shafi waɗanda aka kama tun daga ranar 8 ga watan Oktoba shekarar 2020 zuwa ranar 17 ga watan Oktoba shekarar 2023 da muke ciki. Shi ma wakilin sakataren gwamnatin Kano a bikin ƙone ƙwayoyin, Shehu Wada Sagagi, ya ce jihar za ta ci gaba da ba da gudunmawa a yaƙin da ake da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a ƙasar nan.
Kai abu ne da muke ƙoƙarin mu saida wa duniya. Waɗannan kayayyaki da hukumar mu take kamawa ba wai kawai a Kano ba, a ko ina a faɗin Najeriya, idan mun kama a ƙarshe abin da za a yi da waɗannan kayayyaki kenan. Abubuwa ne wanda suke da matuƙar tsada. Waɗanda suke shiga wannan hidima mutane ne wanda wani lokaci kusan duka dan iya cewa kuɗin da ke gare su ko jari ko duk dai abin da suka hadda kadara ma da suke da shi, wani lokaci sukan dunkula shi su je su sayo irin waɗannan miyagun ƙwayoyi Da niyyar zuwa su saida wa mutane domin su samu riba. To saƙon da muke so mu isar wa mutane shine waɗannan kayayyaki, in ma ka yi kunan bakin wake ka tattara dukkan dukiyanka ka je ka sayi wannan abu, idan muka kama ƙarshen sa fa gaba ɗaya kai asaran komai ne, ƙona sai zame.
Wane
Saboda haka gwanda idan ma har kana son ka yi harka ta kasuwanci, ka nemi abin da yake doka bata hana amfani da shi ba, doka bata hana a yi kasuwanci a kansa ba.
To, mahimmancinsa shine a gano cewa wannan ƙwayar ba kama ta kawai muke yi ba, ba kuma wai kawai hukunta masu sarrafa ta muke yi ba, amma in ta taru haka nan mukan samu dama daga wajen kotu a yi irin wannan kona wanda aka yi din domin kar ta samu hanyar da za ta amin ta samu daman da za ta suke koma cikin al'umma da za su ke samu a yi amfani da ita. So wannan shine ɗaya daga cikin mahimmancinta da muke gani. Kuma har ila yau tana da mahimmanci domin mutane su sani cewa wannan abin da muke kamawa, lelele akwai inda suke tahiya. Bayan da an tara su aka samu court order, ana kona su, domin akwai wa'ansu da suke tunanin watakila a'a ko wannan abun ma yan hukuman hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyin watakila ma sai da ita suke ko kuma wani abu. To in an yi haka nan a baya ne kowa ya gani, to za ta kara ma kowa, meye ne zan ce ne, za ta kara ma aikinmu inganci, kuma za ta kara yarda tsakaninmu da al'umma.
To daga Kano sai makwabciyarta Kaduna, inda bayan shafe tsawon shekaru 3 ana gyaran kasuwar bacci da ke Tudun Wada a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, gwamnatin jihar ta sake buɗe kasuwar. Ana iya tuna cewa tsohon gwamnan jihar Malam Nasiru El-Rufa'i shine ya rushe kasuwar domin zamanantar da ita. Sai dai wannan yunkuri ya fuskanci ƙalubale, inda 'yan kasuwar da dama suka rasa shaguna da jari, waɗanda suka rasa shaguna da jari ke ƙorafin kuɗin hayar shagunan da suke ciki ya gagare su. Akan haka ne shugaban ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, Kabiru Yakubu Jarumi, ya shawarci tsaffin 'yan kasuwar da su nemi ba'asin shagunansu. Shugaban, wanda ya samu wakilcin sakataren ƙaramar hukumar Abdulrahman Yahaya, ya shawarci 'yan kasuwar da su yi watsi da shawarwarin masu hana su komawa cikin kasuwar. Ya ce dole ne su koma su nemi haƙƙin shagunansu tunda sun kasance suna da shagunan a baya a cikin kasuwar. Gwamnatin jihar Legas ta sake markaɗe baburan hawa guda 1,500 da jami'anta suka ƙwace daga hannun mutanen da ke hawansu a ƙananan hukumomi 10 da yankuna 15 da aka haramta yin amfani da su. Kwamishinan Sufuri na jihar, Mr. Oluwasiu Osiyemi, ya jagoranci bikin markaɗe baburan a ofishin hukumar da ke kula da sufurin da ke unguwar Alausa, inda ya sake jaddada matsayin gwamnatin Legas na ci gaba da hana amfani da baburan da kuma hukunta duk wanda aka samu yana zirga-zirga da su a yankunan da aka haramta. Osiyemi ya ce jami'an gwamnati za su ci gaba da farautar masu bijirewa dokokin gwamnatin wajen yin amfani da baburan, a yayin da hukuncin ɗaurin shekaru 3 ke kan duk wanda aka samu da laifi baya ga wato markaɗe babur ɗin. Kwamishinan ya ce an ɗauki wannan mataki na haramta amfani da baburan ne a kan manyan titunan jihar domin tabbatar da doka da oda da kuma rage haɗura, wato rage afkuwar haɗura da ake yawan samun na ababen hawa. Osiyemi ya gargaɗi mazauna birnin Legas da cewa su kauce wa yin amfani da babura a matsayin hanyoyin sufuri saboda haɗarin da ke tattare da su. Wasu 'yan bindiga sun harbe 'yan sanda guda biyu da wani matashi har lahira a mahaɗar Ahiara da ke ƙaramar hukumar Ahiazu Mbaise ta jihar Imo. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya ruwaito cewa maharan sun buɗe wa jami'an tsaron wuta ne a yayin da suke bakin aiki. Wani ganau da ya nemi a sakaye sunansa ya kuma shaidawa kamfanin dillancin labarai na NAN ɗin cewa wani mutum da har yanzu ba a tantance ko wane ne ba ya mutu sakamakon wani harsashi da ya same shi a lokacin harin. Ko da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan ASP Henry Okoye ya tabbatar da afkuwar lamarin. Okoye ya ce rundunar ta fara farautar 'yan bindigar da suka aikata wannan ta'asar. To nan kuma shirin namu zai dakata. Alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa 'yan Najeriya sun kashe naira tiriliyan 2 da biliyan 600 a kan katin waya, wato a kan sayan katin waya da data a cikin watanni 9, cewar wani rahoto. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'annan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda masu amfani da layukan sadarwa a Najeriya suka kashe kusan naira tiriliyan 2 da biliyan 600 wajen sayan katin waya da na data a cikin watanni 9 na farkon shekarar 2023, kamar yadda kamfanonin sadarwa na MTN Najeriya da Airtel Africa suka fitar. Hakan ya nuna cewa an samu karuwar kaso 32.5 da 57 cikin ɗari daga naira tiriliyan 1 da biliyan 950 da aka samu a shekarar 2022. A ɓangaren kamfanin sadarwa na Airtel, ya ce abubuwan da ke haifar da wannan shine karuwar masu siyan data da kuma faduwar darajar naira. A cikin watanni 9 na farkon shekarar 2022, Airtel ya samu dala biliyan 1 da miliyan 410 daga sayan katin waya da kuma data, wanda a lokacin da aka canza shi a kan farashin naira 461 kan dalar Amurka ɗaya da aka samu a lokacin ya kai naira biliyan 647 da ɗoriya. A daidai wannan lokaci na shekarar 2023, kuɗaɗen shiga da waɗannan kamfanoni guda biyu suka samu a ɓangaren sayan katin waya da data sun kai dala biliyan 1 da miliyan 290, wanda lokacin da aka canza shi akan farashin naira 777 kan dala guda ya kai naira tiriliyan 1 da 3. A ɓangaren MTN kuma, karuwar masu sayan katin waya da data ne ke ƙara haɓaka da kuma komawar wato da kuma kawo wa kamfanin ci gaba. Kuɗaɗen sayan data sun ƙaru da kaso 36.36 cikin ɗari a duk shekara, a yayin da kuɗaɗen katin waya suka ƙaru da kaso 10.64 a cikin ɗari, wanda ke nuni da ƙaruwar amfani da intanet a faɗin tarayyar Najeriya. Sannan kuma wannan ne karo na farko da jirgin lokacin da jirgin da zai yi tafiyar tsallaka tekun Atlantika ya tashi a karon farko daga filin jirgin sama na Heathrow da ke London, kuma yana amfani ne da man 'ya'yan itatuwa. Kamfanonin jiragen sama na ganin tashin jirgi a matsayin wani gwaji, wato tashin jirgin a matsayin wani gwaji da ke nuna cewa hanyar amfani da man tsirrai domin jiragen sama abu ne mai yiwuwa, sai dai rashin samun isasshen man da ake buƙata na iya zama wani ƙalubale. Ana iya sarrafa man da ake kira da man jirgin sama mai ɗorewa ko kuma Sustainable Aviation Fuels daga hanyoyi iri daban-daban, ciki kuwa har da amfanin gona da sharar gida da kuma man girki. Shi dai wannan jirgin sama wanda ƙirar ko kuma Boeing, kamfanin Boeing ke ƙera, kamfanin Boeing ne ƙirar 787, an cika shi da tan 50 na man tsirrai. An yi amfani da nau'i guda biyu ne, Kaso 88 cikin ɗari an samo shi ne daga maiƙon da aka tsotsa daga shara, sai kuma ragowar da aka samu daga masarar da ake sarrafa ta a Amurka. Daga fannin labaran ƙetare kuma, sojojin da suka yi juyin mulki a Jamhuriyar Nijar sun soke dokar hana fasa ƙwabrin 'yanci rani a ƙasar da ta shafe tsawon shekaru 8. Dokar ta baiwa hukumomi damar ɗaukar mataki a kan masu safarar 'yanci rani ta yankin babbar hamadar Nijar zuwa Libya kafin su dangana da nahiyar Turai. Sai dai an hamɓarar da shugaba Mohamed Bazoum, wanda ya yi aiki da Tarayyar Turai ɗin domin daƙile kwararar mutane ta tekun Bahar Rum, daga kan mulki a watan Yuli. Tuni dai Janar Abdurrahmani Tiani ya ayyana kansa a matsayin sabon shugaban ƙasar. Gwamnatin sojin da ke mulki ta sanar da soke dokar ne a wata sanarwa da ta fitar, inda ta ce dokar ba ta yi la'akari da muradan Nijar da al'ummarta ba. Haka kuma ta ce za a saki duk waɗanda aka samu da laifi a ƙarƙashin dokar ta shekarar 2015. Matakin dai wata manuniya ce da cewa gwamnatin mulkin soja a Yamai, babban birnin ƙasar, na shirin tabbatar da ikonta a kan 'yancin cin gashin kan ƙasar nan, duk kuwa da matsin lamba daga ƙasashen ƙetare. Bayan juyin mulkin da aka yi, Tarayyar Turai ta dakatar da duk wasu ayyukan haɗin gwiwar tsaro da ƙasar da ke shiyar yammacin Afirka. An shiga rana ta biyar da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin Isra'ila da Hamas, bayan da ƙasar Qatar da ke shiga tsakani ta sanar da tsawaita wa'adin da sa'o'i 48 domin samun damar yin musayar ƙarin fursunoni a tsakanin ɓangarorin biyu. Ofishin Firaministan Isra'ila ya ce an ba su sunayen Isra'ilawa 10 da Hamas za ta saka a ranar Talatan nan, wanda ta yi garkuwa da su tun a ranar 7 ga watan Oktoba. Shugaban Hukumar Kare Haƙƙin Bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Volker Turk, ya yi maraba da wannan labari, inda ya ce yana fatan wannan tsagaita wuta zai sanya mutane su koma cikin hankalinsu tare da fahimtar tashin hankali da amfani da ƙarfin soji ba za su magance matsalar ba. Ita ma Isra'ila ta ba da sunayen 'yan Falasɗinawa mata 50 da ka iya samun 'yancin wato da ka iya samun 'yanci kafin ƙarewar wa'adin a ranar Alhamis. Daga fagen wasanni kuma, Cristiano Ronaldo ya yi ƙaurin suna a cin ƙwallaye, sai dai a ranar Litinin ɗan wasan na Al Nassr ya buƙaci alƙalin wasa da ya soke fenaritin da ya busa. Ɗan wasan mai shekaru 38 ya faɗi a gurbin bayar da fenariti a minti na biyu da taka leda, bayan da aka yi masa ƙeta a wasa da suka yi da Persepolis. Al Nassr na buga gasar zakarun nahiyar Asiya da ƙungiya daga ƙasar Iran, bayan da alƙalin wasan ɗan ƙasar China Ma Ning ya hura bugun daga kai sai mai tsaron raga, sai Ronaldo ya buƙaci da a soke hukuncin tare da cewa ba fenalti ba ce. Hakan ya sa alƙalin wasa Ming ya je ya duba na'urar da take taimakawa alƙalin wasa yanke hukunci, daga nan aka soke fenaltin. Bayan da alƙalin wasan ya je ya kalli abin da ya faru a na'urar ta VAR da kuma gaskiyar da Ronaldo ya tsaya cewar ba fenalti ba ne, hakan ya hana a fara cin ƙungiyar ta Persepolis. Kociyan Manchester City Pep Guardiola ya fayyace mahimmancin karewa wato ƙwarewa a matakin farko a cikin rukuni ko kuma ƙarewa a matakin farko a cikin rukunin a gasar Champions League. Mai riƙe da kofin na bara za ta karɓi baƙuncin RB Leipzig a ranar Talata a wasa na biyar-biyar a cikin rukuni bayan da ta lashe dukkanin wasanninta huɗu da ta yi. City da Leipzig duk sun kai zagayen 'yan 16 da za su ci gaba da buga gasar ta zakarun nahiyar Turai. Illa dai ana buƙatar wacce za ta yi ta ɗaya da ta biyu a rukunin. Guardiola ya ce ya kamata mu ci wasa ko kuma mu tashi canjaras. Mun yi abin da ya kamata, ina murna da muka kai zagayen gaba tare da Leipzig zuwa wasannin da za a ci gaba daga watan Fabrairu.
Yana da muhimmanci mu kammala a matakin farko a rukuni. Mun kwana da sanin cewar zagaye na biyu za mu fara kai ziyara, sa'an nan mu karɓi baƙuncin. Haka dama ce da za ta wato dama ce da za ta baka dama. City ta je ta doke Leipzig da ci 3-1 a wasa na biyu a cikin rukuni, sakamakon da ya baiwa ƙungiyar da ke buga Premier League jan ragamar rukunin nasu. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.